Wajibi ne duk wanda zai hau abun hawa ya san wannan hukunce-hukuncen, cewa idan kai abu kaza ganganci ne, idan kai abu kaza kuskure ne, idan kai abu kaza kuma mai kama da ganganci ne. Saboda ka san menene matsayi a wurin Allah, baka cewa baka sani ba kuma Allah ya barka. Idan har ka san yadda zaka iya tuka mota ko babur, amma baka san menene hukuncin Allah akan babur ko mota ba, kai ka san da cewa baka je wajen Allah da shiri ba. Kuma Allah ya ce duk wanda zai zo ya shirya wa zuwa. Wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad, kowa ya duba me ya shirya don gobe. Allah bai ce wa mutuwar ka jibi ba, ya ce gobe. Don haka me ka shirya? A yau ne zaka hau abun hawa, gobe kuma zaka je wurin Allah. Ka san shirin da zaka yi a yau, ya kamata ka san da cewa kana shiri ne akan gobe. To ballantana wanda zai iya yin shekara yana tuƙi, kaga dole ya shirya. Don haka wajibi ne akan mu mu san hukuncin Allah akan wannan. Idan mutum ya ɗauki abun hawa ko mota ko babur, sai ya yi abin da ya sa aka mutu ko aka yi rauni, to ga hukuncinsa. Mutane sun kasu kashi huɗu dangane da amfani da abun hawa a wajen shin Allah zai kama su ko kuma Allah zai musu rangwame ba zai kama su ba. Sannan mu a nan duniya za a kama su su biya ko ba za su biya ba, za su yi kafara ko ba za su yi kafara ba, akwai diya ko babu. Na farko shine kamar yadda malam ya faɗa, mutumin da ya san ƙa'idojin tuƙi kuma ya iya tuƙin kuma yana bin ƙa'idojin. Abubuwa uku kenan ya haɗa. Ya san ƙa'idojin tuƙi, amfani da hanya, ina ne inda za ka yi dama, ina ne inda za ka yi hagu idan a garin da ake bin hagu ne, ina ne inda sai ka shiga kafin ka jira wani ya jira ka, ina ne inda sai wani ya shiga kai ka jira shi, ina ne inda za ka rage gudu, ina ne inda za ka iya ƙarawa, ina za a iya overtaking. Yanzu mutane duk sun san wannan. In kana tafiya akan titi kaga an ja layi da kuma an yayyanka layi, menene hukuncinsa? Idan kaga sign akan hanya, me yake nufin wannan sign din? Duk waɗannan abubuwan mutum ya san su, sannan kuma yana kiyaye ƙa'idojin, in ya je yana amfani da su. Mutum na biyu shine wanda ya karya ɗaya daga ciki, shine shi bai san ƙa'idojin ba amma ya iya tuƙi yake yi. Wani kuma ya bai iya tuƙin ba amma ya san ƙa'idojin, ko kuma duka biyun an rasa, shi bai iya tuƙin ba kuma bai san ƙa'idojin ba. Mutum na biyu kenan. Waɗannan mutane, mutum na farko ɗin nan idan ya yi hatsari, to akwai tsammanin idan dukkan abin da suke iya sa a ce idan wannan mutum ya yi kuskure ya yi kisa, to wannan za a ce kuskure ne. Amma idan mutum na biyu ya yi, to koya ne kawai za a ce wannan ganganci ne ya kashe mutane, saboda bai san ƙa'idojin ba ya bi, ko ya san ƙa'idojin amma bai aiki da su ba. Sannan idan mutane suka yi hatsari, shi ma yana iya zama lokacin da mutane suka mutu a sanadiyarka, ko suna cikin abin hawanka, ko suna waje kai ne ka buge su da abin hawanka, ko dai mutum ya zama wato ya wuce gona da iri, ko kuma bai kai irinsa zuwa gona ba, shine ya yi tafriɗi ko kuma ya yi ifraɗi. Wani an bashi irin da ya je ya gama shuka gonarsa sai ya wuce gonar wani, wannan shine ifraɗi. Wanda kuma aka bashi shi ya je sai ya bar irin bai kai gona ba, wannan ya yi tafriɗi. To dukkan su biyu mutum ya yi laifi kuma za a kama shi. Shine mutum yana iya yin wuce gona da iri ta hanyar ya yi gudun da ya wuce ka'ida, ta hanyar ya je ya overtaking a.